Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. Sallah wata aba ce wanda Ubangiji ya wajabta akan kowane bawa. Amma a wannan zamanin da muke ciki, da yawancin mata da su mazan kansu wasu ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Wanda za ka ga lokacin sallah ya yi, a maimakon idan lokacin sallan nan ya yi, ka tashi ka yi ta akan lokaci. Wani dan yana aiki, ko kuma wani yana jin bacci, ko kuma wata tana jin bacci, ko kuma wata tana yin wani abun ma wanda bai kamata ba, ba za ta iya sakin wannan aikin ba ta je ta gaishar da ubangijinta, sai ta tsaya ta ci sai ta gama. Wata ba za ta gama aikin nan akan lokaci ba, sai ta haɗa azahar da la'asar, tarkus salat, abin da ba a so. Wata ma kwata-kwata daga wannan lokacin ba za ta yi sallan ba. Wata kuma aikinta kenan, ba ta da aiki sai tarkus salat, ta dinga haɗa salloli, wanda ba a son hakan. Kamata ya ko da an idar daga baya ke za ki iya zuwa ki, amma guri bai ƙure miki ba. Amma akwai wa'inda kwata-kwata ma sallar ba ta gabansu, walau maza walau mata, wasu kwata-kwata ba sa son yin sallah. Rashin yin sallah ba ƙaramin cutarwa ba ce ba ga rayuwarka. Idan kana yin sallolin nan, ko da kana aikata wasu munanan laifuka, to Allah Ubangiji zai shirye ka, tunda kana kai kuka gurin shi. Allah zai dubi zuciyarka. Yau da gobe za ka rage wasu abubuwan da kake yi. Amma idan ka kasance kwata-kwata ba ka yin sallah, kai kanka a rayuwarka ba za ka ga haske ba. To ya kamata idan ka kasance kana ɗaya daga cikin wa'innan mutanen da ba su son yin sallah a lokaci, ko kuma ba sa yin sallan ma kwata-kwata, ka gyara wa'innan ɗabi'u naka domin samun kusanci da Ubangijinka. Saboda sallah ita babbar aba ce, ginshiƙi ne wanda idan ka yi ta har farin ciki za ka ji yana ziyartar zuciyarka. To ya kamata idan kika kasance ko ka kasance baka kusantar Ubangijinka, ka daure kowane irin aiki kake yi, idan lokacin sallah ya yi ka je ka gaishe da mahaliccinka. Shi wannan aikin zai iya jiran ka, idan ka dawo daga baya ka ci gaba. Saboda ita mutuwa za ta iya zuwa ta riske ka a kowane yanayi. Yanzu idan kana aikin baka sake shi ba lokacin sallah yayi, ka ci gaba da yin aikin, mutuwa za ta iya zuwa ta same ka. Kaga kenan shi wannan aikin zai iya jiran ka, mutuwa kuma ba za ta jira ka ba. Kuma ita sallah lokacin ta zai wuce, shi kuma aiki ko da wani lokaci za ka iya yin shi. To don Allah 'yan uwana maza da mata, mu gyara akan wannan, mu kusanci Ubangijinmu. Sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, saboda ita ce abokiyar hira da za ta taya mu hira bayan mun koma ga mahaliccinmu. Ya kamata mu gyara wannan 'yan uwa, mu gane cewa sallah ba abun wasa ba ne ba. Mu daina wasa da sallah, mu daina wasa da sallah, mu kiyaye wannan 'yan uwa, mu gyara. Bisalam.